Danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da muke ɗorawa da ɗumi su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Taskar Al'umma ɓangaren magunguna daga tsirrai ke kawo muku wa'annan magunguna tabbatattu, ingantattu kuma sahihan magunguna masu aiki take yanke. A yau kuma muna tafe da maganin ƙarin ƙarfin mazaƙuta ga 'ya'ya maza, haka zalika ƙarin ni'ima ga 'ya'ya mata. Dalilin da yasa za ku ga muke zurfafawa akan hakan ba wani abu bane face a bisa bincike da muka yi ko muka samu alƙalima, yawace wancan mutuwar aure yana faruwa ne a dalilin wa'annan al'amuran matan rashin sanin kansu da tsaftace kansu da gyara jikinsu, haka zalika mazan su ma rashin gyara kansu ɓangaren saduwa. A don haka mu ma muka zurfafa muka dunkuma wajen kawo muku magungunan da za su kau da wannan matsalar, domin burinmu wayannan matsalolin su zama tarihi, su zama mafarki, su zama abin da ba zai ƙara kashe ko da aure ƙwaya ɗaya ba. Ku biyo mu.
Ba tausayi, ki rabu da ni.
To, ga mu gare ku, ga wa'anda ko kuma ga wanda yake fama da matsalar rashin ƙarfi, yake fama da matsalar saurin kawowa, yake fama da matsalar rashin girman mazaƙuta, yake fama da dukkan wasu matsaloli da yasa baya ribatar aure, baya jin daɗi, haka zalika baya samun gamsuwa. Haka zalika ga macen da ba ta samun ni'ima, wato ko kuma mu ce ba ta nishaɗantuwa da mijinta, ko kuma a'a take da ƙarancin ni'ima a jikinta. To fa yau ga abin da za a yi. Na farko za a samu kwakwa, na biyu za a samu kankana, na uku kuwa za a samu kanamfari, abu na huɗu za a samu zuma, abu na biyar za a samu Peak Milk ta ruwa ko kuma ta gwangwani. Ga yadda haɗin zai kasance. Za a haɗa wayannan abin da muka lissafa, kankana da kwakwa, Peak Milk da zuma, sannan kanamfari. Ga yadda za a yi da su. Ku tsumaye mu.
Kike ke batar da ni, ina ji kuma ina gani, kin yi sake.
Idan kuka haɗa su guri guda, ku yi blending ɗinsu, wato ku niƙa. Idan aka niƙa, shi kenan sai a samu guri da yake da sanyi kamar firiji sai a ajiye wajen da ba zai yi kankara ba dai, a ringa ɗiba ana sha. Insha Allahu a ɗauki lokaci kamar sati 2, insha Allahu na tabbata za ku bani labari, za ku kira ni cikin farin ciki kuna bani labari. Wannan shine haɗi na zahiri, a gwada, a gwada a gani.
Ka duba Allah, ka duba manzansa bashari, ka dinga koyi da shi, ka zamto mai haƙuri. Laifin da na yi ma ni ‘yar Adam ce, kai uzuri. Kar ka bar ni na sha wuya, na riƙe ka da gaskiya. Ɗan juyo ka yi dariya, zuciyar ka na sanyaya. Ka daina kunci ka na gare ka, ni taka ce, ka tafi da ni.
Kin wanke kuncin da ke ta farfasa zuciya.
Saboda kin ce Allah da Annabi na kwaikwaya. Komai ina yi saboda su ne a duniya. Rayuwa ta kin sanyaya, babu sauran hayaniya. Kina baiwa sarauniya, ni da ke mun zamo ɗaya. Ni ma gwada ki kawai nake dan na.